Allah ce a rayuwar duniya mujurumai waɗanda ke saɓon Allah suka rungumi duniya ba ji ba gani, kanu min allazina amanu yadhakun. Allah ce suna dariyan masu imani. Wa idza marru bihim yatagamazun, in sun zo da su wuce a inda suke a dinga dan zum dan zum, ga sunan fa. E ka san wani ce mishi ake sallau, sarkin sallah. To in sallah ma har a tsokani mutum da sallah. Ga su ya mu'allim.
Na'am.
Duk waɗannan abubuwan da yawa ana faɗansu ne saboda irin kasassun mutanen nan ne. Kasassun mutane ana musu kallon haka. Kun san musan lokacin da ko mota aka ga malami na tuka ce la malam ya iya mota.
Na'am.
Saboda wata bakon abu ne aka dawo kuma an wuce tuka mota, in an gan shi da mota ce la waye saya mishi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Allah ya ce waɗanda suka mujrimai suna dariyan waɗanda suka yi imani. Wa idza marru bihim yatagamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakin. In sun koma zuwa ga iyalansu da su koma cikin nishadi, irin sun dan jefa magana din. Sun zolayi gidadawan mutane. Wa ma ursilu alaihim hafizin. Allah ce ni kuma Allah ce wa ma ursilu alaihim hafizin, ba a aike su ba a tura su kuma lura da rayuwarsu. Shi wadda kake ma izgilin, Allah ce to waye sa ka ka kalli rayuwarsa, bari ka ga me yake ci, waye aike ka? In talauci yake ciki waye sa ka sai ka ambace shi da talaucinsa. Allah ce fal yawmal ladhina amanu minal kufari yadhakun. Allah ce to a yau ba ranar alkiyama ba, Allah ce masu imani za su rama izgilinsu, za su rama dariyansu. Duk wanda ya ma dariya in an je lahira Allah zai ce ka rama dariyarka. Kaga dariya mai daɗi kenan.
Na'am.
Amma dariyan duniya ba dariyan yan ƙwallo ba ne.
Na'am.
Yau yana ihu sun sha, gobe kuma ya dake an sha su. Saboda ka shi kullum bayi da tabbas. Idan an gama wannan season ɗin to kuma ana fargaban na gaba da wada a haɗu. Abun na akwai wahala. Kai kullum a cikin fargaba. Yau sun sha yana farin ciki, to haɗuwansu da waɗancan kuma haka zai kwana yana fargaba. Wannan masifa. Amma haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Shi ɗan ƙwallo kullum duniya a cikin fargaba yake. In an gama yau sun yi nasara, to yanzu zai ɗan ji sanyi-sanyi, to jibi kuma da su haɗu da wasu. To in da a haɗun kuma yana cikin fargaba. A ga wannan ai jarrabawa ce. Wai sai ce mun ci su. Sun ci su ne, amma kai kan ai kana Bauchi. Kana fama da kanka. Sun ci su ne. Wai kuma akan wannan abun har a yi faɗa.
Allahu Akbar.
Ba ikon Allah.
Allahu Akbar.
Baka yi faɗa kan kare addininka ba, baka yi faɗa kan kare mutuncin al'ummarka ba, baka yi faɗa akan abin da ya kamata ka yi faɗa ba, kana faɗa akan waɗanda ba su san labarinka ba. Ba su san labarinka ba. Inda za ka mutu ba su san ka mutu ba. Inda za ka kwanta a asibiti ba su san ka kwanta a asibiti. Idan ran da ka mutu ba zai hana su yi match ba. Ko zai hana?
Ya zama faɗan banza.
Wai har a yi doke-doke.
Inna lillahi.
Har a yi doke-doke. Har gaba ana yi. Allah ya shirya mana mutanenmu. Allah ya shirya mana mutanenmu. Falyawmal ladhina amanu minal kufari yadhakun. Allah ya ce to a yau masu imani za su yi dariya wa kafirai. Alal ara'iki yanzurun, akan karagu na gidan aljanna.
Kaga kai wata ilka mai dariya ne akan benci, shi kuma sai an ba shi karaga ta gidan aljanna yana kishin gide. To lokacin da da a wuce da kai, Allah sai ce karama dariyarka. Sai Allah ya ce hal thubbibal kufaru ma kanu yaf'alun. Allah ya ce an saka ma kafirai da abin da suka yi, an saka musu. To duk rigimar da za a yi, ka yi ƙoƙari ka tsare lahirarka. A can magana yake, na duniya yana da sauƙi. Ka yi ƙoƙari ka tsare lahirarka, a can magana yake. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la yaskar qaumun min qaumin. Allah ce kar wasu a cikinku su dinga isgili ma wasu a cikinku. Jama'a muna ji? Karka yadda kama musulmi wani isgili, kar ka mai isgili, kar ka mai isgili, kar ka ma wani ɗan uwanka musulmi isgili. Duk wanda ka ganshin nan a yadda ka gan shi haka Allah ya yi shi. Ba wadda ya cika wata takarda ya ce ni talaka nake so na zama, ko baki nake so na zama, ko gajere nake so na zama, ko gurgu ko makaho nake so na zama. Haka Allah ya ga dama ya yi shi, ya yi shi. Allah ya ce wala asa an yakunu khairan minhum, kuma mai yiwuwa ne waɗanda ake ma isgilin su ne mafi alkhairi a wajen Allah akan waɗanda suke musu isgilin. Allah sai ya ce wala nisa'un min nisa'in, hakanan kar su ma mata sashi su dinga isgili masashi, asa an yakunna khairan minhunna. Allah ya ce ta yiwu su ma waɗanda ake ma isgilin su ne mafi alkhairi a gun Allah akan waɗanda suke musu isgili. Kasan su ma mata haka suke. Wata idan ta shigo sai an kalli zaninta tukunna a sanya da a yi hulɗa da ita. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. La haula wala quwwata illa billah. Idan aka ce rigar mutum ko zaninta shine zai ba da yadda za a yi mu'amala da shi ko da ita, ai an ji kunya. A ce dai suturar da mutum ya sa shine lasisin ka girmama shi ko ka walakanta shi. Zanin da 'yar uwarki ta sa shi zai baki dama ki mutunta ta ko ki kaskantar da ita, amma dai an ji kunya. Allah ce wala nisa'un min nisa'i. Allah ce kar mata sashin ku ya dinga isgili masashi. Asa an ya kunna khairan min hunna. Allah ce ta yiwu waɗanda ake ma isgilin su ne mafiya alkhairi akan waɗanda ake ma isgilin, akan waɗanda suke isgilin. Jama'a mun fahimta? Isgili da walakanta 'yan uwanku doka ne Allah ya hana. Doka ne Allah ya hana. Kar saboda mutum bayi da shi, saboda mutum bai kai ba a wajenka, wannan dalili ya zama shine dalilin da zai sa a yi mishi izgili. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Allah ya ce wala talmizu anfusakum. Allah ya ce kar ku dinga aibanta kayukanku, ma'ana kar ku dinga aibanta junanku.